صلى الله وزاد ثناء عليك يا رسول الله. يا من بهداه أسرار حياة، اشفع لنا يا حبيبا لله. الله يا من بهداه أسرار حياة، اشفع لنا يا حبيبا لله.
Bismillah, assalatu assalamu ala rasulillah, alhamdulillah, wa subhanallah, hina tumsuna wa hina tusbihun, wa lahu alhamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun, yakhruju al-hayya min al-mayyiti wa yakhruju al-mayyita min al-hayy wa yuhyi al-arda ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilayka al-masir. Amma ba'd, bayan gaisuwa da fata alkhairi, ɗan uwa masu kallon mu, daidai wannan gaba, daidai wannan lokaci namu mai tarin albarka, lokaci ne da muke gabatar da shirin sharhu kitabi Riyadus Salihin, wato wannan babban littafi mai matuƙar muhimmanci da albarka, littafin da wato Imamu Annawawi, Abu Zakariya, Imam Yahya Ibn Hassan Ibn al-Hussein al-Shafi'i ya wallafa shi, wallafa mai albarka, kuma alamomi suna gwada cewa Allah maɗaukakin sarki ya karɓi sa'ayin wannan bawan Allah. Allah ya amshi littafin da hannun damar shi kuma ya yaɗa shi, ya zamo mai amfani ga rayuwar al'umma, ya zamo abu da ake jinginuwa zuwa gare shi a cikin rayuwa ta yau da gobe. Kamar yadda shirinmu na uku a cikin wannan littafi ya gabata cewa Imamu Annawawi ya buɗe wannan littafi wato da babban al'amari, wato babin farko a cikin wannan littafi, wato sai sa shi babi ne na ikhlasi, babi ne na kyautata niyya. Daga cikin babi 372 da ya yi a cikin wannan littafin, sai ya sa wato babi na ƙarshe koko na biyun ƙarshe shi ma ya zama babi ne da bawa zai gyara alaƙa shi da Allah, babi ne da bawa zai san menene matsayin istighfari, ya ake yin shi, sannan kuma ya ya kamata bawa ya fuskanci al'amari wato na neman kusanci tsakanin shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya sa babi na ƙarshe wato a matsayin babi wanda yake ambato ne ga aljanna da abin da Allah ya yi mabayi alkawari a cikinta na jin daɗi da ni'imomi da kuma sakamako ga duk wanda ya kyautata. Wannan babi 1, 2, 3 har zuwa babi 372, lalle haƙiƙa sun ƙunso duka rayuwa, sun ƙunso duka rayuwa, rayuwa ta addini, rayuwa ta mu'amala, rayuwa ta kasantuwa, rayuwa ta alaƙa tsakanin bawa da mahalicci, tsakanin bawa da annabawan Allah, tsakanin bawa da mala'iku, tsakanin bawa da iyaye, tsakanin bawa da 'ya'yan da ya haifa, da matan da yake aure, da maƙwabta, da duk abin da rayuwa take buƙata ta inganta da shi. Bawan Allah nan gwargwadon abin da Allah maɗaukin sarki ya sauƙa masa ya kawo. To mun tattauna akan hadisi na farko, ko kuma mun tattauna akan mabuɗin babi na farko wanda ya kawo ayoyi guda uku a ciki. Aya farko wa ma umiru, aya ta biyu lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha, aya ta uku qul in tukfu ma fi sudurikum. Sannan kuma ya shiga wato bayani akan wa'annan. Sharhi dai akan shi unwani na babin, kar a manta sunan babin babul ikhlasi wa hidarin niyya fi jami'il amal wal aqwal albariza wal khafiyya.
Wato babi na ikhlasi da kyautata niyya, ai da hararota a cikin dukkan abin da mutum zai yi na aiki da kuma magana. Aikin da maganan na zahiri, kuma aikin da maganan na baɗini, ya kasance mutum ya sa ikhlasi ya halarta niyya. Wani mutum, wato wata hikaya ce zan bamu akan maganar ikhlasi da niyya. Wani mutum mai hali, ina da arziki, sai wani malami rabbani mutumin kirki wanda ba makwaɗaici ba, baya bin gidajen masu hali yana musu maula, yana barace-barace. Rannan kawai malamin nan sai ya wanke kafa ya tafi gidan wannan mai arziki. Da mutumin ya gan shi sai ya tashi yana murna, ina nika sa ina nika aza. Algafata malam, sanda zuwa, barka da zuwa, ana lafiya lafiya, yau a gidanmu? Ya ce yau a gidanku. Lafiya malam? Ya ce lafiya kalau. Na zo in ce me yake faruwa ne ba a jinka cikin abubuwa na alkhairi? Gashi Allah ya maka arziki, gashi Allah ya maka rufin asiri. Ka fa sanewa ne, babu abin da za ka samu na gata wanda dukiyarka da Allah ya baka, ba abin da za ka yi magata makanka da shi kamar a ce kana da waƙafi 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 wanda kai wa kanka, waƙafi na masallaci, waƙafi na riyoji, waƙafi na makarantun islamiyya da ake karatu, waƙafi na gidajen marayu, waƙafi na gidajen 'yan gudun hijira, waƙafi na mutane marasa galifu, ƙoƙarin taimakon mutane da ba su da lafiya ba su iya yi ma kansu magani. Wannan abin shi za ka shimfiɗa kana cikin ƙabarinka kwance, abin ya ta kai maka. Me yasa nake jin ka shiru? Sai ce Allah gafarta malam, wallahi wato riya take damuna, ikhlasi na yi mana wahala. In na ji ana neman wani abu na taimako sai in zauna in shirya zuciyata, in daidaita cewa bari in tashi in yunkura in ɗauki kaza in kai. To idan na yunkura sai in ji a zuciyata cewa wannan abin fariya ne, in yi in yi in kori riyar, sai ya zamo na kasa korarta. To sai in ce ah, to mamadin in je ma in yi wannan aiki ya zamo na saɓi Allah da shi. In na yi in dai ariya na yi, ba ta karan in samu lada ba ma sabo na yi, don haka sai in fasa. Malam shi to abin da za ka yi idan ka tashi za ka yi wani aiki na alkhairi, ka kawo abubuwa guda uku. Na farko dai ka gaya wa zuciyarka cewa zan bauta ma Allah da wannan abin ne. Abu na biyu, ka gaya ma zuciyarka cewa zan yi wannan abin don Allah ne. Abu na uku kuma, ka gaya ma zuciyarka cewa na shirya ina so in yadda Allah ya ce kamar yadda manzon Allah ya koyar. Sai ka tashi ka aiwatar. To ko da zuciyarka ta baka cewa riya ne, je ka iriyar, je ka a haka, kar ka fasa aikin alkhairin iriyar. Idan ka iriyar, tun da Allah ya ga zuciyarka shaidan ne ya kutso ciki ya hana ka sakat, wanda suka yi koyi da kai a cikin wannan aiki, an ji Alhaji wane ya motsa, ya sa wani ya motsa ya bayar, ai shi ba da ya suka yi ba. Ga kawo manzon Allah yana cewa sallallahu alaihi wa sallama, addallu ala khairin ka fa'ili, ko man sanna sunnatan hasana, duka ya kawo masa. Don haka wanda suka yi koyi da kai ai ka samu ladarsu. Kuma su mutanen da ka taimaka suka ce Allah ya saka da alkhairi, ai su ba da ya suke ba. Don haka insha Allah addu'a su za ta amfane ka, tunda Allah ya ga zuciyarka. Tana yawa ma dalilin addu'a su Allah ya taimake ka rabu da riyar. Don haka ita riya wata abu ce ta saƙe cikin zukatan mutane, ta saƙe cikin ayyukan mutane, ta saƙe cikin nauyin mutane. Sai an yi ƙoƙari an yi waje da ita, an gaya ma kai cewa abin nan fa zan bauta ma Allah da shi ne, abin nan fa zan yi shi ne don Allah, kuma na yi ƙoƙarin hararo kamanta yadda manzon Allah ya ce a yi ɗin. Da haka ba mai wannan aiki sai Allah. Da wannan yunƙuri guda uku insha Allah ta'ala za a kori riya. To sai niyya. Ita niyya mala ya ce mahalluha alqalb wala mahalla laha fil lisani fi jami'il amal, walidha kana man nataqa bin niyyati inda iradati salah aw as-sawm aw al-hajj aw al-wudu aw ghayr dhalik min al-a'mal kana mubtadi'a. Saboda ita zuciya nan ne mahallin niyya. Da zarar mutum ya ƙudiri abu, shikenan ya yi niyya. Ba ta akan harshe ita niyya, ba ta akan harshe ita niyya. Don haka ne malamai suke cewa duk wanda ya zo yana son ya wani aiki na sallah ko azumi ko hajji ko alwala ko wani nau'in aiki, ya tashi ya furta wannan niyyar, to fa ya zamo mai yin abin da annabi bai yi ba, ya zamo mai badda'a bid'a irin ta aikin niyya. Don ba zai yi ba mutum ya tashi ya ɗauki buta, ya shiga ban ɗaki, ya kama ruwa, ya fito, ya alwala, ya kama hanya, ya tafi masallaci, a yi iƙama, a yi kabara harama, a shiga sallah, a sallame, ya ce wai bai niyya ba. Kamar ya bai niyya ba? Kamar ya bai niyya ba? Ai ba zai yi ba. Duk wannan ayyukan da ya a ce babu niyya a ciki. A mahallin niyya zuciya. Da zarar mutum ya yunƙura ya ɗauki buta za shi alwala, ai niyya ta ƙullu. Furta niyya cewa Allahumma inni nawaitu salata ko inni nawaitu ada a salati kaza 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 kaza, mutum ya ta faɗa wannan baya cikin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suna cewa in ma har akwai niyya da ake hurtawa, to sai dai aikin haji ko umara. Ita ma wannan magana bata inganta ba, bata inganta ba cewa ita a aikin haji ana iya cewa labbaik Allahumma alhajja wa labbaik Allahumma al'umrata, ana iya faɗa haka. Wasu malamai suna ganin a'a, da zarar mutum ya yi niyya, ya sai da kaza, ya sai da kaza, ya haɗa kuɗin shi, ya tafi, ya yi biza, ya yi kaza, ya taka jirgi, ya ta san miƙatin shi, ya je tsaya, ya yi ihrami, ya yi abin nan, wato ɗaura niyya daga abin nan miƙatin shi, ai shikenan niyya ta riga ta ƙullu. Haka ba sai ya ambata ba cewa labbaik Allahumma alhajja ko labbaik Allahumma al'umrata ko wani abu makamancin wannan. To wannan ya kamata a san haka. Wallahu azza wa jalla ya'lam ma fil qalbi wa la yakhfa alayhi shay'un, kama qala ta'ala fil aya allati saqaha al mu'allifu. Allah madaukin sarki ya san komai, ya san abin da ke cikin zukata, kamar yadda malam ya kawo aya ya ce qul in tukfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah. Ka gaya musu annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ku faɗi abin da ke cikin zukatanku ko kar ku faɗa, Allah ya sani. Don haka tunda ya sani, ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Yanzu wanda ya halitta bai san abin da ya cancance ta ba ko abin da ta kudurce, wal hali kau shine mai ba da labari kuma a cikin litafa. Don haka ya zama wajibi akan kowane musulmi ya kyankyanta niyyar shiga Allah, ya inganta niyyar shiga Allah, ya kasance ya zauna ya kyautata tunanin shi akan abin da zai yi, ya san ko dan wa zai yi, ya san ko dan me zai yi, ya kuma san yadda zai yi. Don me? Saboda aikin ya zama karɓaɓɓe a wajen Allah. Allah Maɗaukakin sarki shi ne ya faɗi cewa bai umarce mu ba sai don mu bauta mashi, muna masu ƙyanƙyanta niyya gare shi a cikin abubuwan da suke wato ba a yi ma kowa su sai Allah. Misali sallah, ai duk duniya ba wani sarkin da ake gaidawa da aikin sallah in ba Allah ba. Ba wani sarki wanda ake gairwa da aikin sallah, wanda in an je za a gaishe shi sai an yi tsarki, sai an yi alwala, sai an yi niyya, sai an yi kaza, sai an yi tsaye, an masa kirari, an masa kirari sannan a duka, a yi masa kirari, a yi masa kirari sannan a dago, a yi masa kirari, a yi masa kirari sannan a je a kai goshi ƙasa. Duk duniya ba wanda ake ma wannan sai Allah. Don haka in za ka yi, ka nufi Allah ɗin da wannan aikin, shi kaɗai ke da sakamakon baka. Kada ka zo ka ƙulla sallah don ka ga wani gefe yana kallon ka, ko don ka ga waɗansu gefe suna kallon ka, don a ce kai bawan Allah ne na ƙwarai, ka ƙara inganta sallah, ka ƙara kyautata khushu'in, ka ƙara makale kafaɗu cewa ga bawan Allah nan. A wanda kake sallah gabansa, ka bauta masa ka annaka tarahu, shine wato mutum ya ɗauki sifa ta makhlisi, ai wato ta muhsini. Al-ihsanu, abinda ke ihsani, huwa an ta'budallaha Ka bauta ma Allah ka annaka tara, kamar kai kana ganin Allah. Fa lam takun tarahu, ko da kau ka kasance baka ganin Allah din, to ka sani a cikin bautar da kake masa, fa innahu yarak, shi Allah yana ganin ka. Ka yi sallan nan kamar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce maka wane yi in gani, gani ina kallon ka, yi in gani, in ka yi da kyau zan karɓa, idan ba kai da kyau ba zan karɓa ba. Sai mutum ya saka a zuci cewa a gaban Allah fa yake tsaye, yake aiwatar da wannan aikin ibada ta da fata na yana son Allah ya karɓa. In sallah ce, in hajji ne, in azumi ne, in zakka ce, kowane irin abu da mutum zai yi, hatta sadaka da zai yi ta, ya yi ƙoƙari ya ga ya hararo Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗansu ayyuka suna ɓaci saboda sha'anin niyya ta ɓaci ko riya ta shigo ciki. Wasu ayyuka ma tun daga farkon su kamin a fara sun ɓaci, wasu sai a cikinsu suka ɓaci, wasu sai a ƙarshe ƙarshensu ba tsakiyarsu ba suka ɓaci, wasu ma sai mai su yayi ya gama ya ɓata su. Galibi wanda aka yi aka gama suka ɓaci, ba ɓaci suke ba ne a wajen niyya ko su ɓaci a wajen maganan ikhlasi, da sum'a suke ɓaci. Da sum'a mutum ya yi aikin shi ya kammala, Allah ya taimake shi, ba riyar a ciki, ba kowa ciki wanda ya gani, shi kaɗai tashi cikin dare sallolin shi. Kawai sai ana fira sai ya ce ai lokacin da aka yi tsawon nan na sallame raka'a ta 20, na ta sama ta 22, kawai sai na ji wannan rugugugu haka. Yana ƙoƙarin gaya mutane cewa shi fa bawan Allah ne, sallah yake ciki lokacin da aka yi wannan rugumniya. To yanzu ya yi sum'a, ya yi sum'a, ya ji yadda mutane don su ba shi wata kima. Wannan aiki ya ɓaci, wannan aiki ya ɓaci. Wani kuma tun farko daga yunƙurawa za a je a yi, za a ɓata niyyar. Mutum zai ba da kyauta tun daga nan ya ce da Allah in na bayar a yi kwabarin, a saka a rediyo, a saka a talabijin, a gaya mutane ni na yi. Wannan abubuwa sun zama wani abu in dai ba ya ƙudurta ba ne yana son ya ba da abin koyi a cikin wannan sadakar, to fa abu ya ɓaci. Koko farko ya inganta niyya, ya kyautata, ya taho lillahi billahi fillahi, sai da ya zo misali ka ce kamar aikin sallah ne, ya yi raka'a biyu lami lafiya, sai a raka'a ta huɗu ko ta uku sai ji shigowa wani, sai ya ƙara ƙaƙƙambarewa, ya ƙara gyaggyarawa, to daga nan riyar ta shigo, daga nan ɓannar ta shigo, sai zamo ya yi sallah ya kammala rabin sallar lafiyar salau, rabin sallah an riyantar da shi ko an sa wani abu ciki na neman yabon wani abin halitta, wanda ana neman yabon Allah ne kaɗai da sallah. Malam ya ce wa'alam, mai karatu ko mai sauraron karatu ka sani anna shaitana qad ya'ti ka inda iradati amalil khair, yana zo maka duk lokacin da kai nufin aikin alkhairi, fa yaqulu innaka, wato ya ce kai faɗin nan innama ta'amal hadha riya, kana aikin nan ne dan riya. Fa ya habitu himmataka, sai ya ɓata maka himma. Fala taltafit ila hadha, kar ka juya ka koma zuwa ga wannan, inda ka san ka kullo aikinka da kyau da kyau, kar ka koma ga abin da yake faɗa. Wala tutihu, kar ka yi masa biyayya a cikin cewa ya gaya maka ayir ya ce kake yi. Bal i'mal, ci gaba da aikinka, li'annaka law su'ilta, kai da za a tambaye ka, hal anta al'ana ta'malu hadha riya, kai wane kana yin wannan ne don riya, wa sum'atan, kana yi ne don aji? Ƙulta, za ka ce la, a'a, ba don wannan nake ba. Za a tambaye ka za ka faɗa. Idan to idan haka ne, fa hadha waswas, wannan waswasi allazi adkhalahu shaytanu fi qalbika, wanda shaytan ya sa maka a cikin zuciya, la taltafit lahu, kada ka waiwaya masa, kar ka waiwaya. Abinda malam ke nufi, ka dai zauna ka girka niyya, ka zauna ka kimtsa niyya, ka zauna ka daidaita niyyarka da ikhlasinka, sai ka tashi sai ka shiga cikin aiki. Wannan idan har kana samun barazana kenan ta shaidan, shi za ka zauna. Amma in baka samun barazana, kawai da ka tashi shiga aikinka, ka san ko don me kai. Da mai tambaya ya tambaye ka don me kake wannan aiki, ka ce don Allah. In dai daga baka har zuci don Allah ɗin kake nufi, aikinka don Allah ne. Da haka dan shaidan ya zo ya gaya maka cewa to wani fa yanzu riya kake yi, kar ka waiwaye shi.
Kyale shi kawai, shi ke ta hauma hauma shi. In kai haka ka yi maganin shi, insha Allahu ta'ala za ka samu tawfiƙi, za ka samu dace a cikin abin da kake yi. Wannan aikin zuciya ne, ai ikhlasi aikin zuciya ne, ai niyya aikin zuciya ce. Wayannan abubuwa mu ba su muhimmanci ƙwarai, mu ba su kula sosai. Suna da samatsi matuƙa, kuma suna iya kai mutum su baro idan ya yi abin da yake ba shi ya kamata yi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tawfiƙi. Sai hadisi na biyu a cikin wato dai wannan babi na farko. Malam ya ce wa an amiril mu'minin Abi Hafs Umar bin al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurt ibn Razah ibn Adi ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu anhu قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Wannan hadisi wanda an yi ittifaki gare shi, Bukhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito wannan hadisin akan niyya. Wannan hadisi hadisi ne mashhuri, hadisi ne wato ya ginu a cikin abubuwa na rayuwa ga baki ɗaya, wanda ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fiƙihu na duniya da kuma irin wannan faɗa daga ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai, har ana ce mashi amiru tabi'in ko sayyidu tabi'in, wato Hassan al-Basri, ya faɗa cewa wato kamata ya ce duk wata gabatarwa, duk wani talifi in za a yi, duk wani taro, duk wata jama'a, duk wata gudanarwa, ya kamata a ce an karanta wannan hadisi wanda Umar ɗan Haɗabi ya ce ya ji manzon Allah mai tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yana kan mumbari ya faɗa. Annabi na kan mumbari yana huɗuba ta Juma'a ya faɗi wannan hadisi. Hadisin ya zo da fuskoki da yawa, ya zo da wato ita kalmar niyya ɗin nan mufrada, wato a ce innamal a'malu bin niyya. Ya zo da innamal a'malu bin niyyat, ya zo da wato ma'ana ko kuma ruwaya cikakka kamar haka, ya zo da waɗansu ruwayoyi wanda yake iya inda masu gabatarwa ɗin ko kuma masu ruwaya suka ji suka ɗauko. Misali kamar wato a Bukhari ya zo innamal a'malu bin niyya wa innama likulli imri'in ma nawa, iya haka. Ruwa Imam Muslim ita ce ta zo da wannan cikakken ambato, duk da shi ma Imam Bukhari ya kawo ta wurare da yawa a cike ɗin, tunda ya ambaci wannan hadisi innamal a'malu bin niyya ko a haka ko da wata kama ko wata wato fiye da wuri 19 a cikin littafinsa. Wannan hadisi hadisi ne wanda da dama daga cikin malamai suna cewa yana shiga cikin kowane irin babi wato na ibada, na ayyuka, na aƙida, na kowane irin abu mutum zai gudanar, wannan hadisi yana shiga cikin wannan babin. To insha Allah ta'ala za mu tsaya daidai wannan gabar, muka dawo za mu sake karanta wannan hadisi insha Allah ta'ala, sannan kuma mu ɗora akan sharhinsa. Allah ya mana tawfiqi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلى الله وزاد ثناء عليك يا رسول الله، يا من بهداه أسرار حياة، اشفع لنا يا حبيبا لله. الله يا من بهداه أسرار حياة.
اشفع لنا يا حبيبا لله.